Wanda ya sauya salon kafa sabbin masarautu da gwamnatin Abdullahi Ganduje. A jawabinsa a lokacin rataba hannu, gwamna Yusuf ya mayar da Lamido Sanusi a matsayin sarkin Kano. Ya kuma ba da umarnin cewa dukkanin sarakuna da su bar kujerunsu na mulki a cikin sa'o'i 48 kacal. Tani ya mataimakin shugaban majalisar dokokin jihar Kano Mahmud Mutubutu ya ce raba masarautu biyar ya lalata martabar masarautar da kuma jiha. Honorable din ya bayyana haka ya yau a lokacin da yake mai da martani game da tsige sarakuna biyar da kuma soke masarautun da Ganduje ya kafa a shekarar 2019. Mataimakin shugaban majalisar ya bayyana cewa soke dokar zai sake farfado da martabar Kano da aka rasa. Har ila yau, shugaban masu rinjaye kuma dan majalisar wakilai mai wakiltar mazaɓar Dala a majalisar dokokin Kano, Lawan Hussein, ya kara da cewa kwamishinan ƙananan hukumomi ne zai ɗauki nauyin dukkanin masarautu bisa amincewar gwamna. Tani kuwa matakin soke dokar masarautun Kano ta 2019 bai wa wasu 'yan majalisar jam'iyyar APC 13 daɗi ba, wanda suka fice daga majalisar domin nuna adawa da wannan mataki. 'Yan majalisar dai sun yi zargin cewa sabbin masarautun huɗu da aka kirkiro sun kawo ci gaba ga al'umma, kuma soke dokar zai zama koma baya. Da yake zantawa da manema labarai bayan fitar su daga majalisar a ranar Alhamis, dan majalisar wakilai mai wakiltar mazaɓar Takai Musa Alkacako ya nuna rashin jin daɗin sa da ci gaban da aka samu. Ya yi nuni da cewa sun fice ne bayan ɗaya daga cikin duba da yadda mambobinsu suka yi akan tsarin gyaran da aka yi musu ya katse tare da yin watsi da su. Da aka tambaye shi kan matakin da za a ɗauka nan gaba, Alkacako ya bayyana cewa ana ci gaba da tuntuɓar juna domin shawo kan al'amarin. To wani ci gaban kuwa, gwamnan Siminalayi Fubara na jihar Rivers mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu murna kan abin da ya bayyana a matsayin mai martaba sarkin Kano na 14. Idan za ku iya tunawa, tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ne ya tsige Sunusi daga karagar mulki a ranar 9 ga watan Maris ɗin 2020, biyu bayan gyaran da aka yi wa dokokin masarauta. Sakon taya murna na gwamna Fubara na zuwa ne sa'o'i bayan majalisar dokokin jihar Kano ta amince da dokar majalisar masarautu ta Kano da aka gyara na 2024 a ranar Alhamis. Fubara a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun babban sakataren yaɗa labaran Nelson Chukudi ya ce ya samu rahoton mai da Sunusi cikin matuƙar farin ciki. Duk da cewa yanzu gwamna Abba Kabir Yusuf bai sanya hannu akan kudirin ba, wato a wancan lokaci. Alamu na nuna cewa matakin zai ba da damar dawowar tsohon gwamnan babban bankin Najeriya, wato Muhammadu Sanusi na biyu da aka tsige. Ta wani labarin kuwa, hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta musanta rahotannin da kafafen yada labarai ke yadawa cewa sun mamaye fadar sarkin Kano, tana mai cewa wannan ba gaskiya ba ne. Da yake zantawa da manema labarai a Kano, daraktan hukumar ta DSS Muhammad Alhassan ya ce hukumar ta tura jami'anta zuwa fadar ne kawai a wani ɓangare na shirin tabbatar da tsaro gabanin ziyarar da uwar gidan shugaban kasa Oluremi Tinubu za ta kai wa sarki. To sai dai ya ce an janye ma'aikatan biyo bayan ɗage ziyarar. Majalisar Wakilai ta zartar da ƙudurin komawa amfani da tsohon taken Najeriya, ƙudurin wanda jagoran majalisa Julius Mubere ya ɗauki nauyi ya tsallake karatu na biyu da na uku a zauren majalisa yayin zaman tare a Abuja. Ilobere ya yi nuni da buƙatar 'yan Najeriya da suka kalli taken a matsayin alama ta kishin ƙasa da kuma ƙarfin iko. Yanzu dai za a aika da ƙudurin dokar ne ga majalisar dattawa domin ta samo goyon baya kafin aikawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu domin da ya rataba hannu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin sake yin duba na tsanaki akan hukumomin gudanarwa na manyan makarantu da aka bayyana kwanan nan a ƙasar nan. Idan dai ba manta ba, kwanakin baya ne ma'aikatar ilimi ta tarayya ta fitar da sunayen waɗanda aka zaɓa na shugabannin iyayen jami'a da 'yan majalisar gudanarwar jami'o'i, makarantun kimiyya da kwalejojin ilimi. Amma kuma martanin da jama'a suka yi ya nuna cewa naɗe-naɗen da aka yi bai daidai da tsarin ƙasar nan ba, domin wasu jihohin sun samu naɗi ɗaya ne, yayin da wasu kuma suka samu da yawa. Wata sanarwa da mai bayar shugaban ƙasa shawara kan harkokin yaɗa labarai da dabaru Musa Bayo Ominago ya fita ranar Alhamis ta ce cikakken nazarin jerin sunayen mambobin zai amince da ra'ayoyin jama'a, kuma dole ne a yi shi kafin kaddamar da su a ranar 31 ga wannan wata. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU shiyar Kano na barazanar shiga yajin aikin sai baba ta gani idan gwamnatin tarayya da ta jiha suka gaza sanya hannu akan yarjejeniyar shekarar 2009.
Shugaban ASUU shiyar Kano, Comrade Abdulkadir Muhammad, shine ya bayyana haka a yau bayan taron ƙungiyar da ya gudana Jami'ar Bayero. Ya nuna rashin jin daɗin sa kan yadda gwamnati ke nuna halin ko in kula na biyan bukatun su. Muhammad ya koka da cewa duk da zaman tattaunawa da dama, har yanzu gwamnati mai ci bata iya biyan bukatunta da suka hada da kuɗaɗen alawus alawus da rashin aiwatar da ƙarin albashi na kashi 25 da 35 da dai sauransu. Wakilin Victor Christopher ya ruwaito cewa shugaban na ASUU ya kuma bayyana ɗaukar tsarin biyan albashi da bayyana na Kano da gwamnatin Kano ta samar da cewa ya saba doka, domin haka ya buƙaci gwamnati da ta magance halin da suke ciki ko kuma ta fuskanci mataki.
Har yanzu gwamnati ta kasa zama ta maganin matsalolin da suke damun jami'o'inmu, misali abubuwan da suka shafi sa hannu a ko samar da daftarin yarjejeniya a tsakanin gwamnati da ƙungiyarmu wanda zai taimaka wajen inganta yanayin rayuwar ma'aikatan jami'a da kuɗaɗen da za a samar na tafiyar da jami'o'i da sama wa jami'o'i 'yancin kashin kansu. Mun ba gwamnati zuwa sati 2 su yi abin da ya kamata. In bayan sati 2 nan ya wuce gwamnati ba ta yi abin da ya kamata ba, za mu je mu yi taro na hukumar zartarwa na ƙasa na wannan ƙungiya domin mu san wane mataki za mu ɗauka.
Bayan kammala zaɓen fidda gwani na jam'iyyar siyasa 17 sun shigar da fam ɗin tsayawa takarar gwamnan jihar Ondo kafin karewar wa'adi da misalin ƙarfe 6 na yammacin ranar Litinin 20 ga watan Mayun 2024 lokacin da suka rufe shafin. Wani mai kun ya roƙi Najeriya da su binciki takardun zaɓen gwamna na jihar Ondo. Ƙaramin ministan albarkatun man fetur Sanata Heineken Lokpobiri ya ce Najeriya ce ke kan gaba wajen samar da man fetur da iskar gas a nahiyar Afirka, inda ta zarce Angola da sauran ƙasashe masu arzikin man fetur a nahiyar. Mr. Labori, yayin da yake bayyana nasarorin da ma'aikatan ta samu a yau, ya nuna cewa a cikin shekaru guda da ta gabata shugaba Tinubu ya samar da yanayi mai kyau domin ƙara ƙwarin gwiwar masu zuba jari a wannan fanni. Yayin nuni da cewa ya zuwa yanzu Najeriya ta zarce ma'aunin OPEC, inda ake haƙo kusan ganga miliyan 1.7 na ɗanyen mai a kowace rana. Labarin ya kuma bayyana cewa ɗaya daga cikin mafi girman nasarorin da ma'aikatar ta samu ita ce zaman lafiyar yankin Niger Delta a shekarar ta gabata. Daga Abuja kuwa, ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike ya ce layin dogo na Abuja zai bayar da damar zirga-zirgar kyauta na tsawon watanni 2. Wike ya bayyana haka ne a yau a taron manema labarai na ministoci suka gudanar a Abuja gabanin cikar gwamnatin shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu shekara ɗaya. Minista ya ce shugaban kasa zai kaddamar da layin dogo na Abuja a ranar Litinin, kuma za a fara zirga-zirga kyauta a ranar Talata. To kada dai ku sha'afa, labaran na zo muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna da damar da za ku bayyana ra'ayin ko kan labaran da muke kawo muku da shafukan mu na sada zumunta Facebook da kuma WhatsApp. To madalla. Daga ƙetare kuwa, alamu na nuna cewa jamhuriyar Benin ta toshe hanyoyin shiga jamhuriyar Nijar ta kogin da ake tsakanin makwabtaka. Majiyoyi sun bayyana haka ne ga kafafen yada labaran ƙasa a ranar Alhamis, yayin da tashe-tashen hankula ke ƙara ƙamari tun bayan da sojoji suka ƙwace mulki a Yamai a watan Yulin da ya gabata. Benin da Nijar suna jifar juna da zarge-zarge a 'yan makonnin da suka gabata kan safarar kayayyaki. Duk da cewa ƙungiyar ECOWAS a watan Fabrairu ta ɗage takunkumin da ta ƙaƙabawa shugabannin sojojin Nijar. A cewar wani jami'in sojin ƙasar Benin a Malawi, ɗan sanda ke aiki a yankin da kuma mazauna yankin, gadar Malanville da ke ba da mashigar kan iyakar ƙarƙashin ƙasashen biyu ta kasance a rufe a ɓangaren Nijar. Amma yanzu an haramta jigilar kayayyaki ta cikin kogin Nijar. Kan sauran sassan duniya kuwa, shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya rattaba hannu kan wata doka da ta ba da damar ƙwace wasu kadarorin da ke cikin ƙasar Rasha mallakin ƙasar Amurka da 'yan ƙasar ta da kuma kamfanoninta. Kasashen yamma sun rufe kusan dala biliyan 300 na kadarori kuɗin na Rasha. Galibi asusun babban bankin su, bayan da Moscow ta umarci sojoji da su shiga Ukraine a watan Fabrairun 2022. Dokar ta Rasha za ta baiwa kamfanoni da ƙungiyoyi da kuma ɗaiɗaikun mutane da takunkumin ya shafa 'yancin neman biyan diya daga gwamnatin Rasha. Diyan za ta zo ne ta hanyar kadarorin mallakar Amurka irin su gidaje, kamfanoni, asusun banki ko kuma hannun jari da ke ƙasar ta Rasha.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To fagen na kasuwanci, matsalar wanki ta zama tarihi ga ɗaliban jami'ar Bayero da ke nan Kano biyo bayan ɗauki ga kamfanin Aspira Nigeria Limited ya ƙaddamar na wata katafariyar cibiyar wanki ta zamani. A yadda wato dai an ƙaddamar da cibiyar ɗauke da injinan wanki sama da 40 biyo bayan nasarar da aka samu a jami'ar Lagos da kuma Ibadan. A cewar Sani Ja'afar, manajan daraktan kamfanin Aspira Nigeria Limited, nan ba da jimawa ba za a ƙaddamar da irin wannan aiki a Abuja da Zaria da kuma Abia da sauran manyan makarantun faɗin Najeriya.
University sun zo wajen mu sun ce laundromat nasu baya aiki, ba ruwa, ba wuta, ba machine, ba wannan.